Allah shi amfane mu da abin da ke cikin shi. Tambaya guda ɗaya za mu bada. Tambaya ɗan uwa yake tambaya dangane da halaccin ɗaukar mai gadi. Mutum ya ɗauki mai mishi gadi, shin yana halatta? To a taƙaice amsa shine ya halatta mutum ya samu mai masa gadi. Ya halatta mutum ya ɗauki mai mishi gadi. Wannan bai ci karo da tawakkali ba, bai yi ba, bai ci karo da tawakkali ba. Saboda muna da wani abu da ake kira al'akhzu bil asbab, riko da sababi. Al'akhzu bil asbab, mutum yana riko da sababi. Idan muka duba hatta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a farko farko, kamar da hadisi ya tabbata, hadisi yana nan a cikin Sahih Bukhari, hadisin Aisha. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai kwanciya. Aisha take cewa Annabi yake cewa ina ma ya samu mai mishi gadi, ina ma ya samu mai mishi gadi. Aka samu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka tsaya bakin ƙofar gidansa suna gadin shi. Har Aisha ke cewa Annabi sai da ya samu barci isasshe a wannan dare. Kafin Allah madaukakin sarki ya sabkar da wata aya da take nan cikin Suratul Ma'ida, aya ta 67, Allah yake cewa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Kaga wannan aya ce karara. Allah yake cewa ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan manzo. Kaga kira na girmamawa zuwa ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Allah ce balligh, ka isar da abinda muka sabkar maka daga wurin Ubangijinka. Balligh ma unzila ilaika, ka isar abinda aka sabkar maka min rabbika, daga Ubangijinka. Allah ce wa in lam taf'al fama ballagta risalata, in har baka aikata ba to baka isar da manzanci ba, baka isar da saƙon da aka turo ka ka isar wa mutane ba. Sai Allah ce wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai isar ma, ko Allah ya isar ma dangane da mutane. Aisha take cewa lokacin da aka sabkar da wannan aya, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya leko ta taga yake ce masa habbansa su tai, Allah ya yi alƙawalin kare shi. Tun wannan lokaci Annabi bai taɓa samo wani ya sanya shi ya rinka gada shi lokacin da zai barci ba ko bakin ƙofar shi. Da ana gadin shi. Aisha yasa zaka ganin hadisin Anas dan Malik, lokacin da Annabi ya biyo a cikin wata makabarta ya iske wata mata tana kuka lokacin da ta rasa wani ɗanata, wani yaronta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata nasiha cewa ta ji tsoron Allah, ta yi haƙuri dangane da wannan rashi da ta yi. Ta yi ma Annabi magana wadda bata dace ba, rashin sanin shi ne ko rashin sanin shi waye. Ƙarshe da labari ya zo mata cewa ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Yau sai hankalinta ya tashi, sai ta garzaya zuwa gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ha ana suke cewa falam tajid indahu bawwabin, bata samu mai gadi ba bakin ƙofa Annabi, sai ta wuce, bata samu mai ba, bata samu mai gadi ba. To a taƙaice ya halatta mutum ya ɗauki mai masa gadi. Shi riko da sababi ne. In kana da hali kana iya ɗaukar ɗan sanda, in kana da hali kana iya ɗaukar wani wanda zai rinka kare lahiyarka. Wannan bai ci karo da riko da sababi ba, bai ci karo ba da rashin tawakkali ba. Akwai wasu abubuwa waɗanda addini ya shar'anta muna. Allah madaukakin sarki yana cewa shi ke ciyarwa, Allah madaukakin sarki shi na cewa shi ke arzitarwa, Allah madaukakin sarki yana cewa shi ke bayarwa. Amma da Allah ya ce shi ke arzitarwa, babu wanda yake ganin an sabkar da ruwan kuɗaɗe daga sama suna watsowa. Sai mutum ya yi mi, sai mutum ya tashi ya riko da sababi, ya nema, ya bi hanyoyin da ake samu a samu kuɗi, sai Allah shi taimaka mai. Kuma mutum lokacin da ya tashi yana wannan ya tabbatar da cewa Allah shine ke bayarwa, ba saurin nema bane ba, ba zabura bane, ba sabko ne ke sa a same su ba. Haka lokacin da Allah yake cewa shi ke ciyarwa, kaga baka taba zama ka ce kana jin yunwa ba, baka nemo abincin da zaka ci ba ka ji cikin kami ciki, sai ka mi, sai ka nemo abinci, ka yi riko da mi, da sababi. To don haka wannan bai ci karo da tawakkali ba. In an koro ka ko ka biyo ka ga rugumutsi ya yawa, Kana jin tsoron za a afka ma, ka arce, ka ruga da gudu, ba a cewa baka da tawakkali. In za ka kwanta, ka karo ƙofa, ka sa kuroshe ko ka sa kile, ka shige cikin ɗakin ka kwanta. Kaga wannan bai ci karo da mi ba, bai ci karo da tawakkali ba. In kana da gida, kana iya sa wasu wayoyi da ake sawa na lantarki ko masu ƙaya saboda maganin ɓarai ko maganin masu dira cikin gida. Duka wannan bai yi ba, bai ci karo da tawakkali ba. Don haka a taƙaice, ɗaukar mai gadi, mutum ya ɗauki mai mishi gadi ko gidan shi ko mai kare lahiyar shi, wannan bai ci karo da tawakkali ba, bal ma shine cikakken tawakkali in kana da damar ka yi hakan. Kenan a taƙaice ya halatta mutum ya ɗauki mai gadi, mai gadin lahiyar shi ko mai gadin gidan shi ko mai gadin da dai duk nau'i na gadi dai da mutum zai sa a yi mishi, ko mutum ya riƙe makami cikin.